Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, ina roƙon Allah ya yi mana afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifi na ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare ki.
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Nan na kalli Inna sai na ji duk na tsani kaina, na ce, haƙiƙa wannan hujjar ce kawai zai wanke ni daga cikin zargin da kike min Inna. Kin yi ƙoƙarin wajen tarbiyyantar da ni, da haka insha Allahu ba zan baki kunya ba har abada. Zan zama nagartacciyar ya mai kare mutuncinta, addinin ta ma da gidanmu gabaki ɗaya, har ma da zuri'ata. Shi yasa na fi amincewa yi miki rantsuwa da abin da zaki fi saurin amincewa da shi fiye da komai. Daga haka Inna ta rungume ni a wancan lokacin. Zainab, na yadda da ke, kuma daga yau kada ki kuma irin wannan gangancin da Alkur'ani, dan ba abun wasa ba ne ba. Haka ne murmushin farin ciki na ce da Inna, Inna, kin yarda da ni kenan? Sai Inna ta dube ni tana murmushi ta ce, Zainab, na yarda da ke, Allah ya miki albarka, ya baki mijin kirki, Allah kuma ya mana afuwa. Nan na sake murmushi a cikin zuciyata na amsa da amin. Anan muka zauna, Inna ta min nasihohi don in zama nagartacce ya wacce za a ce san barka, ba wacce za a ce Allah wadai ba. Tun daga wannan rana ban kuma zuwa gidan ba, na ci gaba da zama a gida. Bakin ciki 10 da 20 babu wanda ban tsinci kaina a ciki ba, sannan kuma babu karatun da a baya na sha mafarkin yin sa. Gashi babu abinci, kullum mun ci abinci da yawa mu ci so ɗaya a rana. Duk irin wannan halin da na shiga, daidai da rana ɗaya ban kuma tuna Bilki a matsayin yar uwata ba. Ke sai ma Ubangiji ya mantar da ni ita. Mafi yawanci ƙawayenta in sun zo nakan gaya musu cewa ta rasu, don iyayenta ma haka suke kaddara wa kansu. Kullum ranar da za a je kotu kuma tsowa take yi, don haka hankali na ya tashi. Kullum bana barci, kullum ina zaune a bisa daduma ina tuna makomar mahaifina, kuma ina roƙon Allah ya fitar da shi daga cikin wannan ƙangi. Addu'a ta kullum ai Allah ya sa alƙali ya yi wa mahaifina adalci. Har yau ban gaya wa Inna ba don gudun halin da za ta shiga. Haka ma ta bawa da malam mijinta duk sun yi shiru don kowa yana jin tsoron kar a gaya mata ciwon ta ya dawo sabo. Ranar da za a yi shari'ar tun safe na ce zan je asibiti, don likita ya gaya min idan mahaifiyata ta yi sati guda a gida in je akwai wasu shawarwari da zai bata. Inna ba ta yi gardama ba, ta ce min sai na dawo. Lokacin da na je kotu, ko buɗe kotun ba a yi ba, na zauna a ƙofar gate ɗin har aka buɗe. Ba a zo da baba ba sai wajejen 11. Kotu kuwa ta cika makil, don a ranar ne za a yi wa wani shahararren ɗan siyasa hukunci, shi yasa kowa ke so ya bawa idonsa abinci. Shari'ar baba aka so mai, ba shi da mai kare shi, sannan ba shi da ‘yan uwa, dan ni kaɗai ce, sai malam mijinta bawa, sai kuma Salma. Mai shari'a ya gama sauraron ƙara bayan ya buƙaci jin ta bakin baba, amma ba shi da ta cewa. Da haka alkali ya ɗaure shi shekara 1 ko tarar 10,000. Wannan hukuncin ya sa na ƙwalla wata irin ƙara, na fita da gudu, na zo gaban alkali da durƙusa ina kuka na ce, dan girman Allah kai mai rai, mahaifina ba shi da kuɗin da zai fanshi kansa, kuma mu iyalansa ba mu da hali, dan Allah kai mana sassauci. Wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa mutane ba sa yi wa ƴan uwansu talakawa adalci ne? Me yasa masu kuɗi suke yin haka ne?
Mafi akasarinsu ba sa yi wa talakawa adalci. Yanzu ina kuke tsammanin za mu iya samun 10,000? Haka dai alkali ya min wani irin kallo kawai ya ɗauki kansa ba tare da ya kuma kallon inda nake ba. Ya ci gaba da 'yan rubuce-rubucensa. Haka ya sa na tsayar da kukan nawa, na taso na nufo hanyar da aka tanada don ajiye mai sanyin magana. Na zagaya na shiga ina fuskantar mahaifina, na tsaya na kura masa ido na ɗan lokaci, sannan na mai da kallo na ga mutanen cikin kotun da su ma suka yi min zuru kamar za su cinye ni. Sai na ji kusan kuma kular da ni, dan duk yawansu sun gaza tausaya min su fanshi mahaifina. Na sake share hawaye a lokacin da kotun ta yi shiru, hatta alƙalin ya gaza yi min magana sai ido. Na daure ne musu sallama na ci gaba da cewa, jama'a, ina so yi muku tallan kaina, duk wanda yake so na, ina neman sadakin aure na kawai 10,000 don a fanshi mahaifina. Ku dube ni don girman Allah, ku fanshi mahaifina da sadaki 10,000. Domin ɗaiɗaiku ne ba su yi rububin kawo kuɗi ba a lokacin, ciki ku har da wannan alƙalin. Na dube su na fashe da kuka ta da durƙushewa, har ɗan kwalina da yake kaina na baƙar riga da na sanya ya zame ya faɗi ƙasa, gashin kaina ya bayyana har bayana. Ai kuwa mutanen nan kowa ya sake shagala, kowane ɗaya burinsa a ce shine ya mallake ni, har kuwa da tsofaffin da koda mahaifiyata za a ce ya yi mata girma balle ni. Kuka kawai nake yi yayin da kotu ta shiga da surutu, kowa da irin abin da yake faɗa. Salma da ita ma take gefe tana ta kuka, ta zo ta durƙusa a gabana tare ɗaukar mayafina ta rufe min kaina ta ce, haba Zainab, me yasa kika yi mana haka? Me yasa zaki siya wulakanci da kanki wajen maza? Nan na ɗago idanuna jawur na ce, Salma, wannan hanyar da na bi ita ce kawai mafita a wajena, in ba haka ba mahaifina kina nufin sai ya rayu tsawon shekaru guda ni Salma? Raina da farin ciki na zai iya zama fansa a wajen iyayena biyu, matuƙar za su yi farin ciki. To wallahi in dai zan dawo mu a cikin bakin ciki, su su rayu a cikin farin ciki, to wallahi zan so haka, wallahi zan so haka. Daga haka Salma ta jinjina kai ta ce, to yanzu Zainab, wa za ki ɗauka a cikin waɗannan mutanen sama da 300? Tun da ke mace ce dole namiji ɗaya ne zai aure ki. Haka dai na ɗago da kaina na kalle ta na ce, Salma, na amince da ke, da haka ki je duk wanda ya dace da ni ki karɓo kuɗinsa. Ina gaya mata haka na tashi na je inda mahaifina yake durƙushe yana hawaye. Ni ma na durƙusa na sanya gefen mayafina ina share masa hawayen da suka biyo kuncinsa. Ya kasa min magana, na kama hannunsa da niyyar ya miƙe mu tafi, amma wani ɗan sanda ya daka min tsawa da cewa,
Ke, amma ai kya bari a rubuta belin ko?
Jin haka yasa na koma gefe na yi tagumi na zuba sarautar Allah ido. Tsayin minti 3 Salma ta dawo hannunta riƙe da 10,000 ta ce, gashi Zainab. Ban kalle ta ba ne mata nuni da ta miƙa wa alƙalin. Ban san da suka yi ba naga ta dawo da wata farar takarda ta ce, gashi na kin ga an yi belin. Ban yi magana ba na miƙe cikin farin ciki da baƙin ciki na nufi wajen na sake kama hannun baba. Muka fita tare da malam da Salma da baban malam. Yana taiwa baba jaje. Salma ta yi saurin shan gabana ta ce, ai ya kamata ki tsaya ku gaisa kuma ku yi magana da wanda ya zama shine mijinki dan ya biya sadaki. Nan nayi saurin juya na kalli Salma kawai sai ido na ya sauka akan wani bakin mutum mai munin tsiya ga haƙora kamar kacar jirgi. Sai naga sai wangala baki yake yi. Ganin haka yasa nayi saurin ɗauke kaina tare da jin wasu sabbin hawaye sun biyo kunci na. Cikin murya ƙasa ƙasa na ce, Salma, ki yi masa kwatance kuma bana so ya zo, ya bari duk ran da na tare a gidansa sai mu yi magana duk da za mu yi, amma ban da yanzu. Ban kuma kallon Salma ba mai sauraro, na juya na iske su baba. A ƙasa muka isa gida. A lokacin ina ta fito daga ban ɗaki ta tsaya ta ga waye zai shigo don jin tafiya a soro. Me za ta gani? Ta yi saurin sakin butar ruwan da ke ciki ya fantsama duk ya zube. Ta buɗe baki cikin in'ina ta ce, malam. Nan baba ya amsa yana murmushin jin daɗin ganin yadda ta samu sauƙi har ta soma mayar da jikinta. Na inna ta yi masa wani irin kallo lokaci guda kuma ta juya ta nufi ɗaki da gudu kamar yarinya. Baba ya nufi ɗakin shi ma da sassarfa, amma na yi saurin shan gabansa cikin kuka na ce, baba ka yi haƙuri domin inna ta dace ta yi haka kuma ni ce ne kullum, amma kuma zan warware yanzu. Ina gama wannan magana na shiga ɗakin inna na zauna wajen kanta cikin sanyin murya na ce da ita, inna, na yi miki laifi wanda ina ganin yinsa ya fi barin shi amfani. Inna, da farko dai zan gaya miki daga yanzu zuwa kowane lokaci zan iya kasance matar aure, kasancewar har an bani sadaki na kuma na kashe su ba tare da na yi shawara da ke ba. Inna da ke kwance ta haɗa kai da gwiwa ta yi saurin ɗagowa cikin tsananin mamaki da tsoro take kallo na, sannan ta buɗe baki cikin in'ina ta ce, Zainab, kina kuwa da hankali? Kin san ku abin da yake faɗa Zainab, ko zafin talauci ne yake sa ki kike yin haka? In nace ta joro min duk waɗannan tambayoyin cikin ƙura ido ko kiftawa ba ta yi, har sai da na tsoro kada ciwon ta ya tashi. Na kwashe duk abin da ya faru da baba daga farko har yau na gaya wa inna.
Abin da inna bata taɓa yi ba, ta yi waje da gudu ta fita ta je ta runguma baba, shi ma kuma ya rungume a barsa, suna ta farin ciki da murna. Ni kuma kunya ta cika ni, na koma cikin ɗaki na na kulle don in ba su waje ko sun fi sakewa. Na kulle ɗaki, na haukan katifa da marabarsu da tabarma kaɗan ne. Abin da ido na ya kuma hangowa, wannan mutumin yana ta murmushi. Sai da na yi kuka har ya ishe ni, sannan na fito don in alwala in gabatar da sallah. Bayan na idan ne sai Salma ta shigo, tunda na tana gaisawa da inna tana kuma yi mata jaje. Gabana na ji yana faɗuwa, na dinga roƙon Ubangiji ya sa ba mutumin nan ne ya zo ba. Kafin in kai ƙarshen tunanina na ga ta shigo tana fara'a, ba ta yi magana ba. Na ji almajirai sun shigo suna ta ajiye buhunhuna dangin shinkafa ta ci da ta tuwo, garin semovita, kuskus, taliya, makaroni, galan ɗin manja da kuma man kuli, kai har da magi kala-kala. Salma na kalla da alamun tambaya ƙarara akan fuskata, ta yi min murmushi ta ce, "Haba zai, me zai sa ki dinga zubar da hawaye bayan kin samu mai share miki hawaye a zahiri?" Saurin kallon ta na ce, "Me nufin ki Salma, ko kina so ki ce shine wanda ya kawo mana waɗannan kayan abincin?" Kwarai ma kuwa, kuma ba ke kaɗai ba, har da mu ma mun ci arzikin ki, da haka ya ce ki je ku gaisa. Wani irin kululu ne ya zo min ya tokare ni a makoshi wanda na kasa haɗiye shi. Ji nake kamar in kashe kaina dan bakin ciki. In ba dan kaddara ba, me zan yi da wannan mutumin wanda ganin sa ma na tsana, balle in ji maganar sa? Ni Zainab, ya zan yi a lokacin da aka ce ya zama mijina yanzu? Kawai wannan tunanin yasa na fashe da sabon kuka mai gajeren sauti. Salma ta matso tana lallashi na, sannan ta ce in zo, yana so ya magana da ni. Na kuma saurin kallon cikin rawar murya na ce, "Yanzu Salma, kina nufin yana waje?" Kwarai ma kuwa, dan ya jima da zuwa, shi yasa ya ce in turo ki ku tattauna. Sai na girgiza kai na ce, "Salma, wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, dan ni ba zan yarda in kuma ganin shi ba. Yi min afuwa, ya turo iyayensa a yi magana ɗaurin aure tunda ya biya sadakinsa ko, amma gaskiya ni yanzu ba na buƙatar sake ganin sa." Salma jinjina kai ta ce, "Yanzu ke Zainab, ai sai ga kamar an masa wulakanci. Ki fatuna ya biya sadaki, abin da ya rage kawai tara mutane su shaida, da haka ban ga abin jin nauyinsa ba." Ni dai ne wa Salma ƙuri, na saukar da numfashi, na ja filo na kwanta, na juya mata baya. Ta dube ni ta ce, "Dan girman Ubangijinmu ki zo mu je." Ba tare da na juya ba na ce mata, "Wallahi ba zan je ba, da haka ki ma daina ba kanki wahala." Tunda Salma ta ji na rantse sai ta ƙura ta tashi ta fita. Ban san abin da ta gaya masa ba sai da aka sallar isha'i. Ina ta kira na tana nuna min kayan da ya kawo, tana ta sa min albarka. Kawai sai na ji kuka ya ƙwace min. Ta ajiye wata taliya da ta farke kwalinta ta ce, "Haba Zainab, me haka? Me yasa ki kuka bayan ke ce kika nemi hakan?" Haka na dubi inna na ce da ita, "Inna, har ga Allah ban san wane ne zai zama mijina ba, sai dai babu yadda zan yi dan ya taimake ni, dan yanzu muna cikin bakin ciki mu duka uku. Inna, ke kullum zaki dinga tuna cewa baba ya gudu ya bar shi, kuma baba ya dinga tuna haihuwa ba ta yi masa rana ba, sannan ni kuma sai na fi kowa rayuwar bakin cikin tunda na gaza sharewa mahaifina hawaye da suke bin kuncin shi. Inna, na gara na rayu a cikin takaici ni kadai, dan wallahi ba zan taba son sa ba, dan tunda na gan shi sau ɗaya ba na so in kuma ganin shi. Inna, baki ji yadda nake sha'awar makanta ba kawai dan kar in kuma ganin mijin da na zaɓa wa kaina. Inna, muryarsa in naji, kar ki so ki ga yadda take bakanta min rai kamar ganin sa na yi." Sai na sake fashewa da kuka. Inna ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Zainab ba kya son wannan bawan Allah?" Ganin a yanayin da inna ta faɗi maganar ne yasa hankali na ya tashi. Na kalli inna na ce, "Inna, ba wai ina nufin ba na son shi ba ne ba, ina nufin ba na so in kuma dai ganin shi sai lokacin da ya zama na kasance a gidansa, don watakila yawan ganinsa zai sanya in fita daga ransa. In kuwa haka ya faru zai iya buƙatar in biya shi kuɗin shi, kin ga bani da shi balle kuma ku." Daga haka inna ta yi murmushi ta ce, "Haba uwata, ai na san duk namijin da zai ganki ba zai taɓa tsanar ki ba, sai dai ya kuma son ki, dan ke kyakkyawar mace ce ajin farko kuma ta nuna wa sa'a, don haka kada ki kuma wannan fargabar, kin ji ƴata?" Haka dai abubuwa suka dinga faruwa. Sai kuma ɗaya ɓangare na tsakanina da Salma. Salma ba ta yi min magana ba, ta karɓi wayar, murya tana rawa, ta yi sallama. Ban ji abin da take cewa daga ɗaya ɓangaren ba, na ji dai tana cewa, "Oke, to shikenan, zan fitar da ita." Na yi saurin kallon ta sanan cikin ɗoki na ce, "Ya zo ko?" Ko kallo na bata ba, ta miƙe ta sanya hijabinta ta yi waje. Banda zaɓi banda nima in bi bayanta ba tare da fargaba ko ɓacin rai ba, dan na riga na tare da abin da zan gaya masa. Wata mota ce ta alfarma, baka ce duka har gilashinta. Cikin sanyin jiki na isa bakin motar da Salma take tsaye. Ya buɗe motar ya zuro kafafuwansa. A lokacin na ɗauke kaina da ya fita ya kira sunana, sannan na ji ba zan iya jurewa ba, na ɗago na kalle shi. Jinin idona ya kasa ɗaukewa daga kansa saboda tsananin kyawunsa da kwarjininsa. Lokaci ɗaya na saki murmushi tare da cewa, "Dama kai ne nawa?" Eh? Shi ma ya murmushi ya ce, "Ni ne Najib ɗinki." Wani irin farin ciki ya kama ni, na juya da nufin yi wa Salma magana, amma na ga ba ta nan, don haka da gudu na bi ta gidansu ina yin kukan daɗi.
Ƙarshen zance. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.